Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Kamar kowane lokaci yadda na saba kawo muku magunguna wato ingantattu na matsalolin da suke damun al'umma a wannan zamani, wato magungunan musulunci da kuma na gargajiya. Yau ma kamar kowane lokaci gani na zo muku da maganin wata matsala. Wato tsaraba ce mai muhimmancin gaske nake ɗauke da ita a wannan rana. Kafin na muku bayanin wannan matsala wato da na kawo muku maganinta, idan zuwanku na farko kenan wannan channel namu wato Musa Muhammad Gyara Kayanka, sai ku daure da Allah muna barar subscribe, ku danna mana subscribe idan ba ku danna mana ba daman can baya, kuma sannan ku danna ƙararrawar sanarwa wacce da zarar mun ɗora kowane bayani na wani magani za a sanar da ku kai tsaye ba da jinkiri ba a YouTube. Wato matsalar da zan yi bayanin maganinta ita ce matsalar jini da yake ɓarkewa mata. Hakanan kawai ba jinin al'ada ba, ba na haihuwa ba, ba jinin komai ba. Hakanan kawai jini ya fito wa mace ya kama zuba. Wato wani jinin daga wannan yana kasancewa na cuta ne, wani kuma yana kasancewa asiri aka yi wa mace, wani kuma iska ne yake haddasa shi, wato aljani yake haddasa shi. Haka kawai sai jini ya ɓarke wa mace. To kuma yana da matuƙar wahalar magani, sai ka ji an ce ana ta wahala, ana ta wahala, ana ta wahala, an ɗauki tsawon lokaci ba a samu magani ba. To da yardar Allah da izinin Allah ga ingantaccen maganin wannan matsala. Zan muku bayanin magungunansa ne har guda biyu, wanda daga ciki dukkansu mujarrabin ne tsakani da Allah, ba wanda ba a jarraba ba kuma an dace yana yi. Tunda nake bada wannan magani da yardar Allah dai ba a taɓa samun matsala ba an ce jinin nan bai ɗauke ba. Jini yana ɗaukewa inda ya zo haka nan kawai ba na dalilin wani abu ba. Jini na iska ko na asiri ko na ciwo. To insha Allahu aka yi amfani da wannan hanyoyi guda biyu da zan faɗa, daga ciki duk wacce aka ɗauka aka yi insha Allahu ana dacewa yana ɗaukewa. To abubuwan da za a nema domin magance wannan matsala, bari na fara yi muku bayanin na farko. Na farko abin da za a nema shine an san wato tumfafiya. An san dai icen tumfafiya yanda yake, wato wacce wasu suke mata kirari da cewa uwar aljanu. To tumfafiya za a je a same ta sai a tono sewarta. Idan aka tono sewar tumfafiya sai a cire wannan ɓawon saman sewar, yana nan za ka gan shi da kauri fata-fata hakan nan. Wato sai a yadda ɗan icen na ciki shi ba shi ake so, ɓawon nan ake so a ɓamɓare shi. Idan aka ɓamɓare wannan ɓawon sai a ɗan sassaɓa shi. Idan emergency ne ana so a yi aiki da maganin yau, sai a ɗan sassaɓa wannan ɓawon ko a turmi ko a wani guri. Idan ya sassaɓu kaɗan aka saɓa shi sai a ɗan baza shi kaɗan a rana. Minti 20 yayi yawa za ka ga ya bushe ramas, za a iya yin garinsa a lokacin, bai da wahalar bushewa. Idan aka yi garin wannan ɓawon saiwar tumfafiya ɗin, wato sai a samo nonon shanu, ba fa madara ɗanya ba wacce ba a cire manta ba, wacce ba a kaɗa ta ba. Asalin nono wanda dai ake dama hura da shi na Fulani, wanda aka dafa shi aka kaɗa, ko ba a cire mansa ba dai, asalin nono ake so, ko kindirmo ko tsala, nonon shanu. Idan aka samo shi kamar cikin kofi ɗaya, sai a ɗebi wannan garin saiwar tumfafiya da aka yi, sai a zuba a cikin wannan nono kamar cokali ɗaya na wannan garin saiwar tumfafiya. In aka zuba a cikin wannan kofi kada a sa siga, shi kaɗai haka sai a gauraya shi, a gauraya shi sosai, a tabbatar ya gaurayi da kyau. Shikenan sai mai wannan matsalar ta sha wannan magani da bismillah. To wallahi da izinin Allah da yardar Allah, in ta sha wannan maganin ba a yin minti 30 masu kyau, wallahi da yardar Allah jinin nan zai ɗauke cat ya tafi kuma kenan har abada, sai dai wata matsalar kuma. Wato wannan na farko kenan na muku bayaninsa. Abu na biyu kuma da za a haɗa domin magance matsalar yoyon jini hakanan kawai wanda ba na al'ada ba, ba kuma na biki ba, wato jinin haihuwa, hakanan kawai jini ya ɓarke wa mace, wato na asiri ko na iska ko kuma na cuta na ciwo. To abu na biyu da za a haɗa domin magance wannan matsalar shine kamar haka.
An san tsabar gyaɗa dai, ɗanyar gyaɗa, tsabar ta wacce ake aunowa masu ƙuli-ƙuli suna amfani da shi. Asalin tsabar gyaɗa ba mai ɓawo ba, idan an ɓare ta wannan tsabar, to ita za a je a nemo kamar cikin gwangwanin madara ɗaya. Sai a samu ruwa kamar lita 1 ko rabin lita ma, rabin lita ma ya isa. Gyaɗan nan a samo kamar gwangwanin madara ɗaya, Peak Milk. Sai a zuba a cikin wannan ruwan, wato ruwa dai wanda aka sani na sha, na rijiya ko na famfo ko na kogi. In aka zuba wannan gyaɗar gwangwani ɗaya a cikin wannan ruwan, sai a ɗebo gishiri kamar cokali ɗaya, gishiri cokali ɗaya, sai a zuba a cikin wannan gyaɗar. Sai a gauraya su, a gauraya su, shikenan sai a aje ta, a barta a haka. Ta kai tsawon minti 20 a cikin wannan ruwan. Idan ta kai tsawon minti 20 a cikin wannan ruwan, sai a ɗauka a tsiyaye wannan ruwan a cikin wani kofi daban, sai a miƙa wa mai wannan matsalar ta sha da bismillah. Ta sha wannan ruwan da sunan Allah. Da izinin Allah tana shansa, shi ma wannan da yardar Allah ba a yin minti 20 zuwa 30, da yardar Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, jinin nan shi ma zai tsaya da yardar Allah. Magungunan nan dukkansu ba wanda ba a jarraba ba, ingantattu ne, suna da ƙarfin gaske, suna da inganci yadda ya kamata, suna maganin wannan matsalar, amma da yardar Allah. Sannan waɗannan magunguna da ne muku bayani, mace mai ciki dai kada ta yi amfani da shi idan wannan matsala ya faru da ita. Amma idan cikinta ya girma, za ta iya amfani da na biyun, amma na farkon kwata-kwata mai ciki kada ta sha shi. Idan ta haɗu da wannan matsalar, ta nemi dai wani maganin ta yi amfani da shi. Amma idan mai tsohon ciki ne ya tsufa, za ta iya amfani da na biyun, wato na gyaɗa ɗin nan. Amma ko cikinta ya tsufa, kada ta yi amfani da na tumfafiya ɗin nan, na saiwar tumfafiya. Shine ƙarin bayanin da na yi muku saboda gudun samun matsala. Kar ku mance da Allah ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku masu saurare. Kuma idan an jarraba dukkan maganin da muke bayarwa, idan Allah ya sa aka samu waraka, aka dace, Allah ya ba da sauƙi, a yi wa Annabi salati gwargwadon abin da ya sawwaƙa domin nuna godiya ga Allah da waraka da ya bayar. Naku Musa Muhammad Gyara Kayanka, mai lambar waya 08036472402. A tuntuɓe ni a wannan lambar waya domin neman ƙarin bayani akan wannan magani da na bayar ko kuma wata matsala ta daban. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Sai ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magunguna daga gare mu.